Zama wajibi duk wani ɗan takara da yake ƙaramar hukumar Birni ya dakata, domin mafi cancanta ake buƙata, ba wai magana ake ta 'yan karabuti wanda zaka fito takara kawai neman abinci ka fito, ko kuwa a ka fito ne daɗi fasta, ko kuwa a ka fito ne don kai blocking ɗin wani. A'a, magana ake ta wanda yake kishin yanki da al'umma da kuma mutanen da suke zaune a. Wallahi ina gaya maka, matuƙar aka zaɓe shi, Kano Municipal za su tabbatar sun yi zaɓe. Kuma ina kuma jan hankalin matasan Kano Municipal da dattawa da malamai da dukkanin wasu attajirai da suke yankin nan, ya zama wajibi ku sa ido ku gane wane ne Garzali Musa Obasanjo. Magana a jam'iyyance kake, duk 'yan takarar nan babu wanda ya riga Obasanjo daɗewa a Kwankwasiya da kuma ƙaunar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma zuba dukiya domin wannan tafiyar ta kai inda ya kamata ta kai.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya mana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Malam Garzali Musa Mai Dawafi.
Malam Garzali, me yake tafa da kai?
Wato abinda nake so, sako ne nake so na isar wa al'ummar ƙaramar hukumar Birni, domin tun daga 1999 ba a taɓa yin shugaban ƙaramar hukumar da za a yi yanzu a wannan zaɓen na ciyaman ba. Domin hujjar ku anan ita ce, Alhaji Garzali Musa Obasanjo da yake neman shugabancin ƙaramar hukumar Birni, mutum ne wanda yake da kishin addinin Musulunci, kuma yake ƙaunan al'umma, kuma ya san yadda ake tafi da tsarin mulki, domin ɗan kasuwa ne wanda yake zaga ƙasashen duniya, ya san yadda ake investing na dukiya wanda zai iya janyo mutane su zo su investing a kasuwanni a cikin ƙaramar hukumar Birni, wanda za a kuma samun yaɗuwar arziki. Kuma mutum ne wanda yake kan tsarin doron Kwankwasiya tun kafin yanzu. Mutumin nan 2025, in ban manta ba, ya yi wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso SA a special duty, ya ba da gudunmawa wajen kare jam'iyya da al'ummar jihar Kano fiye da yadda ke tunani. To don haka irin su su ya kamata a dinga sakawa a gaba, su ne wanda suka san yadda za a taimaki al'umma, su ne matasan da suke da tunani da kyakkyawan tsarin da za su ceto al'umma a kai su tudun mun tsira. Tunda magana ake ta zamani ya canja, matasa ake buƙata wanda za su iya zuwa su organizing din rayuwar matasan yanzu. To dole sai irin su Garzali Musa Obasanjo. Don haka ya zama wajibi duk wani ɗan takara da yake ƙaramar hukumar Birni ya dakata, domin mafi cancanta ake buƙata, ba wai magana ake ta 'yan karabuti wanda zaka fito takara kawai neman abinci ka fito, ko kuwa a ka fito ne daɗi fasta, ko kuwa a ka fito ne don kai blocking ɗin wani. A'a, magana ake ta wanda yake kishin yanki da al'umma da kuma mutanen da suke zaune a wannan wajen.
Wai Al'ummar cikin birni magana suke ta cewa wai su gani a ƙasa.
Ai
A baya duk abin da ya yi ya rirriƙe ko duk damar da ya samu bai taimaki wasu an gani ba, ballantana
Ai abin da zai baka mamaki, shi Alhaji Garzali Musa Obasanjo ba a taɓa zaɓarsa ba. Sannan kuma mukamin ai damar da ya samu, na gaya ma ɗan kasuwa ne, abubuwan da yake yanzu bai nake faɗa ba kowa ne ma ya sani ba, saboda shi ɗan gidan malamai ne, bai gaji ya fito.
Wai ai damammakin da ya samu
Ka taɓa jin Obasanjo ya fito iya challenging ɗin wani akan wai bai iya ba? Baya magana. Shi duk inda ka ji magana Obasanjo, magana ce ta yadda za a tallafa wa al'umma ko kuwa a ɗaga mutuncin wani alƙarya a wani yanki. Obasanjo iya da capacity da wallahi ina gaya maka, matuƙar aka zaɓe shi, Kano Municipal za su tabbatar sun yi zaɓe. Kuma ina kuma jan hankalin matasan Kano Municipal da dattawa da malamai da dukkanin wasu attajirai da suke yankin nan, ya zama wajibi ku sa ido ku gane wane ne Garzali Musa Obasanjo, domin ire-iren su su kake buƙata. Ina so in tabbatar maka fa, ba a taɓa yin ɗan takarar ciyaman ɗin da a ƙasan nan yake da sanayya, kuma sannan manyan ƙasar nan suka yadda cewa iya da capacity ba sama da Obasanjo. Janar Babangida, tsohon shugaban ƙasa Abdulsalamu, su da kansu wannan mutanen, ka tambayi duniya zaka ji, sai da suka ce Obasanjo well done, saboda ya san me yake, iya da kyakkyawan tunani.
Magana ake yi fa na cewa akwai waɗanda a cikin birni suka fi shi cancanta, kuma sun fito, kuma al'umma suna ƙoƙarin mara musu baya.
Kar ka damu da wannan, ba kushe wani muke ba dan mu haska kanmu, amma magana da mu muke, wanda ya cancanta duniya ta san shi. Sannan kuma in magana a jam'iyyance kake, duk 'yan takarar nan babu wanda ya riga Obasanjo daɗewa a Kwankwasiya da kuma ƙaunar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma zuba dukiya domin wannan tafiyar ta kai inda ya kamata ta kai. Kuma shi kansa mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya san cewa Garzali Musa Obasanjo ɗan halaliyarsa ne, kuma sannan mai ƙaunarsa ne. Deputy gwamna ya san uba shine na ɗaya A cikin lokacin da 2015 da aka yi takarar gwamna, Kwankwaso ya ce aje takara, ya yi takarar gwamna a jihar Kano, amma sanda shugabanci ya nuna ga inda za a bi, Obasanjo ya sauka ya tsaya, domin tsarin da aka taho akwai shugabanci, tafiya Kwankwasiya akwai tsari, ba baragada ake ba. Duk 'yan takarar nan babu wanda a cikinsu ba shi da mukami. Shi kwa Garzali Obasanjo ba shi da mukami, ba neman mukami yake ba, amma yanzu da al'umma da dukkanin malamai suka fito ake jan hankalinsa, ya zama wajibi ya karɓa ya fito ɗin, ya yadda ya fito. To ya zama tilas kuma akan mu mu gaya wa duniya wane ne Obasanjo, me zai iya yi, sannan menene tunaninsa, menene proposal ɗinsa idan ya zama ciyaman ɗin nan.
An ce akwai raɗe-raɗi fa da ake yi na cewa al'ummar municipal suna cewa su ba ma su san shi ba, ba ma su taɓa ganin shi ba sai wannan.
Wannan maganganu ne na shaci faɗi ko na shifcin gizo, mutane 'yan neman abinci wadda ba a ƙaramar hukumar Birni suke ba. Duk mutumin da aka haife shi a Kano Municipal ya san Obasanjo, ya san mahaifinsa, ya san irin gwagwarmai da ya yi a jihar Kano. To mu yanzu mutum zai kalle mu ya ce mu ba 'yan Kano ba ne, ko ya ce a'a, mu ba tsatsan birnin ba ne? Ai mutum ba zai san wannan magana ba. Amma idan an turo mutane an ba su wani abu, dan abun mata'i su ci abinci, ba za ka hana su ba. Obasanjo baya mai da martani akan wannan abun. Dole mu ne za mu gaba da gaba da mutum, kowane ne shi, mu gaya mai cewa abin da ka faɗa ba gaskiya ba ne, amma abu kaza abu kaza shine gaskiya. Zaɓe za a yi zaɓe, alfarma Annabi, Allah zai ba wa Obasanjo domin iya da kyakkyawan tunani da niyya a cikin birnin Kano. Kuma gwamnati ta san cewa irin su Obasanjon su ake buƙata, saboda juyawa zamani. Ba za ka je ka ɗauko mutumin da bai karatu ba, ba za ka ɗauko mutumin da bai san turanci ba. Obasanjo gogaggen ɗan boko ne, gogaggen ɗan kasuwa ne, ya san tattalin arziki. Amma matuƙar ka je ka ɗauko mutum ka sa shi a ciyaman na ƙaramar hukuma kamar Birni, a yadda aka tabbatar da ba ciyamomi autonomy ɗinsu, ba ya gada za a lalata local government ɗin. Amma shi ba ruwansa, buƙatar da yake a gyara 'ya'yan mutane wanda suke shaye-shaye a taimake su, wanda ba su da sana'a a taimaka musu, wanda bai shiga makaranta ba a mai da shi, iyaye mata a ba su jari. Duk an wuce wannan level ɗin. Amma yau mutane burinsu a ci gaba da zama a wannan tafiya ta kai kuka ni tagumi, to ba za a zuba ido ba. Dole ne mu jawo hankalin mutane a ci gaba da addu'a, Allah ya bawa Alhaji Garzali Musa Obasanjo wannan kujera ta shugaban ƙaramar hukumar Birni, domin iya da tunanin taimakon yankin nan da kawo yankin mafita da haska yankin nan a duniya fiye da yadda yake a Saƙona na ƙarshe, ina so in yi magana da dukkanin wani ɗan takara da ke ƙaramar hukumar Birni.
Me saƙonka na ƙarshe?
Takara ba cin mutunci ba ce, takara ba gaba ba ce. Muddin ka fito takara domin san al'umma su zaɓe ka, to ka tsaya iya matsayinka, banda cin mutunci, banda shiga rigar wani ka ci mutuncin wani. Ba za mu yarda da wannan ba. Garzali Obasanjo baya faɗa da kowa, baya cin mutuncin kowa, kowa nasa ne. Iya biyayya ga tsarin gwamnati, iya biyayya ga tsarin jagora mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk abin da tsari ya zo da shi Obasanjo zai karɓa, amma takara yake dan al'umma, takara yake dan ci gaban ƙaramar hukumar birnin Kano.